Malam, abin da nake son na tike a kansa yanzu shine abubuwan da waɗannan bayan Allah suka dinga yi. Ku zo a yi muƙabala. Amma kuma a biyo bayan a zo a yi muƙabalar, zagi ya shigo, kafirtawa ta zo. Duka fa ba a yi abin da za a kafirta mutum ba. Ba a yi abin da za a zagi mutum ba.
Haka ne.
Tunda ka gayyace shi ya ce zai zo. Kamar bai cancanci zagi ba.
Bai cancanci zagi.
Kamar bai cancanci kafirtawa ba.
Bai cancanci ba.
Dan aqida kamar kafiri ne, za ka zauna da kafiri?
Ba ka zauna da kai.
In aqida ka kaza ne, me yasa zaka zauna da shi? Amma cikin mutunci ka ce na zan zo, ina son ka zo mu zauna da kai. Sai na ce okay, ba matsala, zan zo, za mu zauna. Shikenan ko? Kaga asalin ni ba ma kusuma nake da kai ba. Kawai karatu na ka gani a sama sai ka taya shi, dan kai ka taya.
Kai ka taya, gaskiya ne.
Kuma da ka taya na sallama. Ya kamata kai zagi?
Bai kamata.
Bai kamata kai zagi ba. To sai na ga wannan ɗabi'ar ta yi kama da wancan hadisin na Abdullahi dan Amr dan As. Wanda Annabi sallama yake faɗan ababe guda huɗu, ya ce wanda duk suka same shi ya zama tataccen munafiki, in kuma wani sashen su ya same shi to ya zama munafiki, ya sai a bar su. Daga ciki ya faɗi wa idza khasama fajara. Lokacin da ya zo yana husuma, tunda ai zance ne, harshe ne ke yi.
Eh, haka ne.
Abin da zan iya faɗa la Allah ka je shi ka ce na yi tuntuɓe ko na yi kuskure ko ban faɗa daidai ba, ai harshe ne ya faɗa. Hannuna bai wani abu ba ko? Sannan abin da na faɗa ɗin la'alla karatu ne na biya na fassara.
Na'am, haka ne.
Kai da ka zo za ka yi martani, malam, me ika maganan ashar?
A bai ta kawo, ta kawo.
Ta ina ya fito?
Ba ta kawo, ba ta kawo.
Zagi.
Ba zagi.
Ta ina ya zo?
Wallahi.
Za ku ci kazanku, ta ina ya fito?
Bai da bai.
To sai nake ganin shi wannan zagin kamar wata tarbiyya ce.
Oh, eh.
Tarbiyya ce da ake tsotsanta ta yadda mutum idan temfarsa in ya ƙaƙalo wa kansa samar da nutsuwa, ya ƙaƙalo wa kansa yin magana mai kyau, idan ya fita daga hayyacinsa to kuma asalin ɗabi'arsa za ta zo.
Ta zagin kenan.
Ta asali wadda ita ba kallafa wa kansa ita yake yi ba.
Amma dai A to ni dai abin da na fahimta akan makalla.
Malam, ban san ko ka fahimci wannan ba.
Shi zagin abin da yasa yake zuwa, idan kai karatu ka ƙure malamin mutum, ma'ana ka ba shi karatun da bai san shi ba, ya rasa yanda zai fita. Shi malamin bai iya ba da amsar ba. Ko uban wani ne ka gaya masa karatun, sai uban ya kasa ba da amsa.
Ba kalma kalla.
To idan ka fito za ka
in tsoho i ba daidai ba, ƙyale shi ake?
A ba a ƙyale shi, ba a ƙyale ko magabata ba.
Shi addini shine a sama.
Sai kai masa abu.
Wanda duk ya watsa wa addini kwata, sai an janyo hannunsa ƙasa.
Sai an janyo.
Ko ya girmi kowa a duniya.
Wallahi kowaye kowaye.
Ba bambanci tsakanin ƙarami da babba. Shi yasa wannan ya gudana a tsakanin magabata, sai ka ga babba yayi abu, na ƙasa ya zo ya ce kaza nan ba daidai ba ne.
Gaskiya ne, gaskiya.
Kuma ba kai laifi ba.
Haka ne.
Idan wani yayi ba daidai ba, wannan nasiha ce kuma ta gudana, wannan kuma ba za a daina shi ba a tsarin karatu.
Kuma aka maka Allah, wallahi inda Inda nasiha- Kuma aka maka Allah, mu ka'idan mu, inda nasiha an yi ta ne a sirrance, to a sirrance za mu je mu sallama da tsoho.
Wani ya kuskure a gyara masa. Wannan fa babu ranar da za a ce wai a daina sa.
Mu ce wannan wajen ba haka.
Ba haka yake, wallahi mun je.
To sai ka fito alana.
Malam, ni ina ma fa da kudirin wallahi bayan sallah zan je gurin tsohon.
A'a, kada ka je yanzu tukunna.
Tare da kai za mu je, kafa ta kafarka.
A'a, to dai an ya huce, in ya karɓi gyaran nan da aka yi, wallahi za mu je.
Akan Shehul Wujudi. Ni dai ina son ji me zai ci wallahi.
Eh, in ya A'a, ba zai, abin da ya sa.
Eh, bai ce komai ba fa har yanzu.
To ai shine, to ai muna jiran sa, in dai ya karɓa wallahi za mu je da girmamawa da darajawa Da abun nan insha Allah.
Bai ce komai ba.
Amma in ya
Akwai maganar da muka yi akan cewa a Tijjani akwai abin da ya fi zikiri.
Eh, to na.
Ka tuna ta karatun da muka yi na Ruhul Adab na ƙarshe?
Na Ruhul Adab.
Cewa Tijjani akwai abin da yana ma gaba da zikiri, kamar abin da Shehu Ibrahim ya faɗa cikin Jawahir Rasail na cewa ambatan Shehu Tijjani afdalu min jami'il zikir wal awrad, ya fi dukkanin zikirai da wuridai, khususan fi Ramadan.
min jami'i al Fi Ramadan, Na tuna magana ta.
Ka tuna maganar? Wani ya fito ya ce ƙarya ne, sai ya koma.
To sai ce me?
Sai ya duba, sai ya gani.
Sai ya ga abin akwai shi.
To ni dai tun da ya gani ya ce mu, na ce ka gani? Ya ce ya gani. Na ce to me za ka ci? Wallahi dai har yanzu bai ce mun komai ba.
A to aka maka Eh, akwai wani karatu da muka taɓa yi da kai a nan wanda Shehu Ibrahim ya faɗa cikin tafsirinsa, ya ce Muhammadu guda biyu ne.
Tun ranar da aka yi karatun. Na.
To wannan karatun da muka yi da kai, bayan mun gama an sake shi, sai wani ya bugo min waya, malami ne. Malami ne. Sai ya ce, "Malam, wannan karatun fa ni ban gan shi ba." Ka san karatun a tafsirin guda biyu ne. Akwai inda aka ce Muhammadu Muhammada ne. Akwai kuma inda ya sifanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wata irin sifa. Ya ce shi Muhammadin kaza ne, baya amfanarwa. Ka gane?
Auzubillahi.
Diya abin nan. To waɗannan abubuwan sai ya ce shi bai gani ba. A lokacin sai na ɗauko abin nan fidiya da tafsir. Sai na ce buɗe waje kaza, yana buɗewa, buɗe waje kaza. Har sai da ya buɗe wajen, na ce kaga wajen?
Ya ce a gani.
Yana gani sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi.
An samu
Daga wannan inna lillahi ko ina masa magana ina akramakallahu, yana inna lillahi, yana akramakallahu, wayar ta daina yi, har yau ba mu ƙara waya da
Kawai sai ka To halin da ake wannan hayaniyar da waɗannan suka fito suna yi, irin wa'ancan masu bibiya ɗin ake son wai a sawa wata ƙura ko a dakatar da su daga bibiya suna fahimtar gaskiya.
da ake ciki.
Kuma ba zai yiwu ba.
Wallahi har yanzu.
Yanzu misali a karama kalla, a karama kalla, a dunkule magana ake akan falalar zawiya a Tijjaniya ko masallacin Tijjaniya da kuma masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko masallacin Harami.
Yi mamaki.
Ko yanzu malam dan buɗe min wayan nan.
To.
Bara mu kunna wasu abubuwa guda huɗu. Guda huɗu na farko, afwan, kanka kunna malam. Kowanne za mu ɗan yi brief maganarsa, sannan sai a kunna shi. Wannan aiki ne a aikace daga Tijjaniya. Shi wannan ba littafi ne aka buɗe ba. Matsayin masallatan Tijjaniya a gurin 'yan Tijjaniya za ku ji a aikace. Kasan ba 'yan Izala ne suka yi ba, ko ba mu muka ce su yi ba, a'a, yi suka yi suka ɗora a media muka gani kamar yadda kowa ya gani. Shi ma wannan sai a ce za a yi muƙabala a kai saboda kawai a ruɗar da jahilai. Wannan da malam zai fara kunna mana, bawan Allah ne a cikin mota suka niki gari suka tafi Kaulaha, sai yake gaya musu falalar Kaulaha fa.
Har da jawo baiti.
Yawwa, tana ma fa gaba da masallaci mai alfarma. Har ya janyo baitin wani shehi, shehin ya ce idan karabka mahaya suka nufi Suka dimfari Maka domin sauke aikin haji, ya ce to ni gurin Shehu Ibrahim zan tafi.
yamma rukubana.
Ya ce wallahi ni a guri na Kaulaha ta fi mun ma zuwa aikin haji. Bara ku ji shi.
Ya bayyana. To tafiyan mun ga da muka kama hanyar nan inda za mun nan, wani bawan Allah a Shehu Ahmad Sha'aban yake kewa wa in yammama rukuban yawman limakkatin, yake fa inni ila gausul bariyati khashidun. Masu haji in suka yi niyya suka daura damara zuwa aikin haji, in za a ke ni Ahmadu Sha'aban na zaba me na fi zaɓi, da na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim ya fi mini zuwa haji.
To, akramakallahu.
Me zaka ji akan wannan bidiyon?
Akramakallahu, wannan malamin
Eh, a shi nan da rawanin sa kuwa ya yafa.
Abin da yake faɗa cewa yi a shaihu wanda ya faɗi wannan baitin shehi ne. Tana iya yiwa muƙaddami ne ba. Dan yanda aka jawo baitin, ka san jahili ba zai jawo wannan
Ya nuna sosai, a nune yake.
Ka gane?
San idansa kar yake a buɗe.
Jahili ba zai Wa in yammama Rukubana.
Yammama rukubanu. Kubanu.
Rukubanu, ka gane? To idan dai wannan zai faɗi wannan maganar, ka san ba zai faɗe ta a banza ba. Shehin bai jawo wannan baitin ba sai da ya karanta littattafan, ya ga abin da shehunan suka faɗa akan falalar ziyarar Shehu Ibrahim.
Wace sako ne a ciki?
Da ya faɗi wannan falalar, saƙon da yake ciki sai yake nuna cewa zuwa wajen Shehu Ibrahim ɗin Kaulaha ya fi zuwa aikin haji.
Kaulaha ya fi zuwa aikin Akan makallahu a bisa yanzu wannan kaga abu na farko.
Inna lillahi wa inna To dan Allah ma
Shehin ɗariƙa ne. Zuwa gurin Shehu Ibrahim Kaulaha a kabari ya fi masa zuwa aikin haji. Aikin haji da yake rukuni daga cikin rukunin musulunci. Dan Tijjaniya ne.
Kuma yan uwa, wani abu da zan gaya muku, da Allah ku tsaya, ku tsaya don ku gani.
Ya bayyana.
Sautin suka ji.
Ai mic ɗinka yayi baya.
Kama hanyar nan inda za mun nan.
So nake siga mutane ne a mota.
Shehu Ahmad Sha'aban yake kewa wa in yammama rukuban yawman limakkatin, yake fa inni ila gausul bariyati khashidun. Masu haji in suka yi niyya suka daura damara zuwa aikin haji, In za a ce ni Ahmadu Sha'abani na zaba, me na fi zaɓi, da na ke musu ziyarar Shehu Ibrahim ya fi mini zuwa haji.
Kuma 'yan motar suka ruɗe da shi.
Yan uwa, abin da nake so ku lura.
Malam, ba fa ɗaki yake faɗan magana nan Mahaya ne a mota fa.
Abin da nake so ku lura. Ga duk wanda ya je aikin haji, kun san akwai malaman tau'iya waɗanda suke duk lokacin da aka je aikin haji, yanzu alhazanmu sun tafi aikin haji, idan aka sa su a irin wannan safaɗin motar nan, to kafin a je wajen da za a je, ana tashi, ana samun wani malami ya tashi, sai ya ɗan yi bayani in brief cewa wannan wajen da za mu je ga falalarsa, ga abin da manzon Allah ya faɗa, ga abin da manzon Allah, to shi ma irin haka.
Wuri kaza ne, kaza kaza. Irin haka yake, gashi yana gaya musu.
Saboda mutane ne a ciki a mota, irin bus ɗin nan ce katuwa, za su tafi zuwa ziyarar Shehu Ibrahim.
Kar makalla, a nan gurin ga wani fiƙihu.
Na'am.
Tsakanin kai sulungudin ɗinka, kai ɗin nan haka, wanne ne asalin kai? Kai ɗin.
Ni ɗin.
Wanne ya fi kima? Shehu Ibrahim ya ce ita kanta makan in an je ƙanshinsa za a shaka a cikinta. Kaga inda gangar jikinsa take nan ne ne.
Nan ne.
Nan ne uwa.
To kaga idan aka ce
Wa ma qata'u fi sharqi wal garbi fadfadan ila illa li shammi shadha'i wa limla wa ainil inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
fi sharqi makkata illa bi shammi illa li shammi wa ainil yawma ainu
Ka fahimci karatun nan, malam?
Fi haikali warwa'i. To
Numfashinsa ne maka nan aka je shaka.
Nan aka je shaka.
To kaga kanin shaƙe numfashi, ai zaka so gurin gangar jikin.
Eh mana.
Ina ne gaba? Inda gangan jiki, to nan ne Kaulaha.
Gangan jikin, gangan jikin. Saboda shi numfashi
Karatun ne a zahiri, amma me ya za su fito da abubuwan da za su hana mutane fahimta, amma gashi a aikace.
Kuma wallahi tsaya na gaya muku yan uwa.
Ai, ku ji tsoron Allah, tsoron Allah.
Akwai wasu da yawa da suka bugo min waya akan suna ganin lakcar da muka sa unwanin ta bai kamata ba. Nan nake so na ɗan ja hankalinsu. Wallahi wallahi wannan abubuwan da muke fito da su, wallahi ba ma fito da su don mu ci mutuncin wani.
Su ma sun sani masu yin.
Ba ma fito da su don mu tozarta wani. Amma muna fito da su ne idan muka ga ana aikata su a aikace. To waɗanda aka ja ake aikatawa a aikace, dole idan baka buɗe littafi ka karanta ba, ka fito da shi ƙarara, wani ba zai tabbatar da cewa eh, aƙida tana cikin littafi ba.
Sai a ce kawai wasu ne batattu suka yi gefe
To idan ya zamana mutane in baka fito musu da shi ba, ba za a gane ba, to dole wajibi ne kai ka fito da shi.
Dan a gane.
Akwai aƙidu da yawa waɗanda mun leƙa su a littattafan nan, har yanzu ba ku taɓa ji mun fito mun faɗa ba. Mun ajiye su a gefe, amma ni ban ga wata aƙida da ni na fito na faɗa ta mutanen nan wacce ba a aikata ta aikace ba. Sai an aikata a aikace muke fito da littattafan, sai mu ce akwai shi a littafi. Dan kada wani ya yaudari wasu, saboda abin da ake yaudarar mutum, za a jawo ka a ce babu wannan aƙida a ciki, sai ka ce eh, babu wannan, wannan mahaukata ne suke faɗa, shikenan. Sai ka yi nisa, ka je ka yi wusuli, ka yi fana'i, sai a zo a gaya maka to akwai aƙida.
Sai ka ji manyan A karmakan lahu.
To kaga tun farko farko kafin kai nisa, gara mu sanarwa da mutane aƙida su san cewa akwai ta, waɗanda ba su yi nisa ba ka ceto su. Yanzu Malam Anas, dan Allah zan tambaye ka, ka faɗi gaskiya. Zan tambaye ka wani abu, zan tambaye ka. Karatun da kake yi na fito da waɗannan abubuwa, da Allah ka san adadin mutanen da suka bugo maka waya, suka roƙe ka, da suna zagin ka, da suna ganin kana kaza, yanzu sun fahimci gaskiya, ka san adadin su?
Messenger ma wallahi ya fa mutum 400 biyar a messenger kawai.
Messenger kawai.
Allah.
Waɗanda ba su da
Waya kawai dai ka san wasu ababen sirrika ne, ba za ka fito da su wa mutane ba. Amma ni ƙarƙashin irin wannan, ni alfarma ɗaya nake nema. Duk wanda yake shi ahlus sunna ne kuma yake ganin waɗannan ababen, dan Allah duk sanda ya ga wani abu in zai magana ya bugo a siga ta yana son ya tambaya, ya ga za a yi kaza, me yasa za a yi?
Gaskiya ne.
In ya so kai da ibagawa sai ka ba shi dalili ka ce saboda kaza ne. Amma wani lokacin akwai wanda za su kira ka, gaskiya kalmomin da za su yi na kaman sare gwiwa ne gare ka.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhali wannan abin da za ka yin ana buƙatarsa. Akwai waɗanda wannan abin shine cetonsu wallahi daga bala'in da suke ciki na shirka. To kai kuma Ahlus Sunna ka bugo da kalmominka, kana ƙoƙarin wanda zai wannan aikin, dan kai ba za ka yi shi ba. Shi kuma yana yin sa, kana kalmomin da za ka sare gwiwarsa akai. To ka sare gwiwarsa ya daina. Wayannan sun fito yanzu suna cewa gara ma Kaulaha da Maka.
Ga wasu ma.
Ka gane? Kar ka kunna, malam.
A ɗayan kullum.
Kan ka kunna, bari in gama magana Ka wannan ya fito yana cewa wani shehinsa ya ce zuwa Kaulaha ya fiye masa Maka.
To, ga magana. In yamma.
Ka gane ko, malam? Yanzu kai an sare gwiwa ka kai magana, kai shiru yanzu. Wasu kuma an ɗora su akan wannan aƙidar, yanzu ya za a yi?
Waye zai magana?
Allah ba zai tuhume mu ba?
Wallahi Allah sai ya tume mu.
Akwai abin da sai ka je wasu ƙauyukan zaka zubar da hawaye.
To ni akramakallahu, akwai Ahlus Sunna babba ne. Wallahi akwai Ahlus Sunna ya kai matsayin, ina jin associate professor ne ma, Ahlus Sunna ne. Kafin mu yi lecture nan ya bugo min waya. Yake cewa, "Malam Kaki su, wannan topic ɗin da kuka sanya, me yasa za ku sanya shi? Akwai wannan karatun ne?" Sai na ce, "Akramakallahu, akwai karatun."
Hasbunallah.
Na ce ai ba yanda za a yi wa mutanen nan sharri.
Hasbunallah.
Na ce abu ne ake yaɗa shi a media, wasu ma suke fitowa su yi wa'azi don wannan abin, don a fahimci hakan. Na ce shi yasa muke ƙoƙarin mu fito mu gaya wa mutane wannan karatun. Yanzu malam, tsaya na baku wani misali. Yanzu wannan da ya fito ya ce shi idan zai je Maka, zai je dan Annabi ne.
Ba zai je don Safa da Marwa ko waye
Ba zai je dan Safa da Marwa. Wannan me yake nuna maka? Ya faɗi, ya taɓa faɗin haka ga Kaulaha?
A'a.
To me yake nuna maka? Yana nuna maka ba su ɗau aikin hajjin wani abu mai kima ba.
Abun abuwa gani ba, duk da rukunin musulunci.
Duk da rukuni ne na musulunci. To duk wannan abun fa shi ya
Shi yana so.
Shi yana so.
Ni ina da tsokaci akan wannan gaban, malam.
Ya tafi. Na.
Safa da Marwa nan, dutsen nan da aka ce mai dutse.
Inna Safa wal Marwa.
Shi wannan dutsen da ya ce kurin duwatsun zanje. Misali. Kai ya faɗa ne ka sani dan kai ɗan Izala ka jawo shi.
Na.
Kai ka taɓa ce masa ije kan Safa da Marwa? Kai ka zo da saƙon aje Safa da Marwa?
Wallahi ba ni ba ne, aya ce cikin Alqur'ani.
Waye zo da ayar?
Allah ne.
Waye aka ba saƙonta?
Zancen kuma Allah ne, manzon Allah.
Manzo Allah sallama ne izo da aya yace Allah ya ce ku je.
Inna Safa wal Marwa.
Sai wani ya fito ya ce ni ba za ni gurin duwatsu ba. Yanzu da wa yake?
Da manzon Allah yake. Kuma sannan sai ya fake. Sai ya fake faken wai wajen Annabi ne zan tafi.
Da hakan kuma wai Annabi yake girmamawa.
Ka gani?
Shi ne ya ce je ka can.
To yan uwa, kun ga wannan karatun, wannan karatun da Malam Anas ya misali yana da alaka da su waɗannan, sun san waɗannan karatun da yake.
Sauke. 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 Saboda haka ni kawai wannan alfarma muka nema, sai mu ci gaba da bayani.
Yanzu idan aka zo aka ce maka wanda ya ce abin nan in ya zo ya fifita Kaulaha da Maka, abin mamaki ne?
Ya bai ga shi aikace. Wannan clip na farko kenan.
To za mu je clip.
Malam, kunna mana na biyu mu ji. Bara ku ji wani shi kuma abin mamaki.
Malamai shurafa ke tafiya, attajirai da sarakai dan biɗar shirya.
Goran faida.
Balle fakirai talamizai da ba adadi, min kulli nahiyatan kullum suna tafiya. Kowa ya je shi Madinatu ba shi sun ya fito, wallahi sai dai fadan hikimar ilahu ɗaya. Dan ta kamanci Madinatu sayyidul bashari, ita ma gidan hijira ce ya fi kajiya. Sukanu sun kamanci sahabu in ka ga su, ilimi da aiki da zauki kamili kurbiya.
To.
Da Allah kun ji
Kowa ya je Madina baya sani.
Baya wace Madina ake nufi?
Madina Kaulaha.
To yan uwa, tsaya na gaya maka.
Sai ya ce dan ta kamanci Madina sayyidul bashari.
Eh. To dan Allah tsaya na gaya maka nan wajen akramaka Allah.
Haba jama'a. Goran faida ce.
Tsaya na gaya maka wannan, da Allah wata tambaya nake so ne maka.
Ni to ai ni ba dan faida bane.
Da Allah ka yi haƙuri ka amsa maka. Ka fahimci wani abu, Malam Anas?
Na'am.
Yan ɗariƙa inda za su yi magana Kaula cewa suka yi Madina Shehu Ibrahim.
Ne mana sosai.
To me yasa suke sa mata sunan Madina?
Gashi an gaya ma ta kamanci ta Annabi.
Ka gani ko?
Ta kamanci Madina sayyidul bashari.
Yanzu kaga Madinatul Rasul ita ce garin da yanzu a duniya ana ce mata Madina.
Duk musulmi ka ce Madina can kawai ya sani.
Duk musulmi Idan ka ce masa Madina, ba abin da zai kawo a zuciyarsa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wala malam, mutanen na kun da aka ce wannan ya tafi Madina, kawai Kaulaha ce.
Eh, to amma kaga a luga Ana ce Madina, ana ce mata gari.
Binni.
Binni ana ce masa Madina. Amma su me yasa na Kaulahan kaɗai suka keɓanta sai su ce Madina? Na farko kenan. Kabarin Shehu Ibrahim ba sa ce masa kabarin Shehu, sai da ce Rauda Shehu.
Ko da Shehu, gaskiya ne sosai.